Daga sama garin Kaga Bandoro na arewacin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya za a ga zaman lafiya, amma hakikanin gaskiya sansanin 'yan gudun hijira ne da ke ɗauke da mutane 30,000, wasu daga garin. Rabin mutanen sun kasance yara, galibi sun fuskanci mummunan yanayi, kamar Lucy Bulashu, 'yar shekaru 12 daga ƙauye mai nisan kilomita 90. Lucy ta tsere sakamakon harin 'yan tawaye.
Ba ni da iyalai, ina rayuwa da mutanen ƙauyenmu.
Malamar makaranta daga ƙauyen ta ce 'yan tawaye sun sace mahaifiyar, tun lokacin babu bayanin da Lucy ta samu, kowa daga iyalanta ya mutu. Labarin kamar na Lucy ba baƙo ba ne.
Wata rana suka zo ƙauyenmu suna da manyan bindigogi, suna harbi duk wanda suka gani. Sun kashe yara. Mun tsere da iyalaina zuwa wannan sansani.
Bayan tashi daga makaranta Achille Sadahina ya koma sabon gidan sansanin 'yan gudun hijira, kakansa ne kaɗai yake nan.
Rayuwar tana da matuƙar wuya. Babu taimako da yawa. Kana ba mu da filin noma. Allah kaɗai zai taimake mu.
Sansanin ya samu a shekara guda, dare ɗaya, bayan masu ɗauke da makamai sun kai hari a garin na Kiristoci, waɗanda suke neman kariya daga dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaga Bandoro ya zama birni a rabe, ƙaramin kogi da yake wucewa ke zama iyaka. Ɓangaren arewa na hannun tsagerun musulmai da ake kira Seleka, yayin da galibi kudanci ke hannun Kiristoci masu adawa da su da ake kira Anti-Balaka. Mafi yawan mutane sun tsere daga gidajensu. A gaba barikin Majalisar Ɗinkin Duniya, sansanin 'yan gudun hijira na Kaga Bandoro na gefen barikin. Dakarun kiyaye zaman lafiya sun kasance tsakanin ɓangarorin domin kare tashin hankali, amma ana samun hari. Akwai kimanin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya 12,500 a ƙasar. Mutane ƙalilan ne za su iya komawa gida. Florentin Dambeti ya gina matsuguni a gonarsa da 'yan Anti-Balaka suka lalata.
Na daina barci a nan domin an yi wa wata mata fashi a wannan wuri. Wani ya ƙwace mata kuɗin sefa 25,000. Na yi magana da hukumomi kan harkokin tsaro. Wannan ɓangare babu tsaro.
Done Delu tana aiki da UNICEF a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta ce sansanin Kaga Bandoro ɗaya ne daga cikin masu yawa da lamura ke ƙara taɓarɓarewa.
The humanitarian needs are increasing.
Ana ƙara buƙatar ayyukan jin ƙai. Abun baƙin ciki, ana ƙara kai hari kan mutane. Muna da mutane 600,000 waɗanda suka tsere daga gidajensu a ƙasar tun rikici mafi muni na shekara ta 2014.
At the peak of the crisis in 2014, so there's still a lot to do.
A cikin 'yan gudun hijiran akwai dubban ƙananan yara da suka ɗauki makamai. Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙwato mafi yawa daga ciki daga hannun 'yan tawaye, amma galibi suna ƙoƙarin sake sajewa da jama'a. Yara mata da yawa an yi lalata da su.
Ina da shekara 12 sannan ina rayuwa a birnin Bangui. Masu ɗauke da makamai suka tafi da ni. Abun ba kyau. Yanzu ina da shekara 17. Na ga munanan abubuwa.
Babu wajen tsira ga yara a wuraren da ake rikici, aƙalla akwai filin wasa a sansanin, amma ta'adin yaƙi na nan ƙarara a nan. Wani lokaci Achille yana wasa da sauran yara, amma ba kamar kafin wannan yanayin ba.
Muna da kyakkyawar rayuwa a ƙauye. Ina da abokai.
Muna wasa tare, muna zuwa makaranta ƙarƙashin bishiya, sannan da yamma muna waƙa da rawa a ƙarƙashin farin wata. Wannan duk sun tafi. Wasu abokan sun rasu, wasu kuma suna sansanonin 'yan gudun hijira.
Da Achille suna da rayuwa iri ɗaya da rashin tabbas kan makoma. Yanzu samun zaman lafiya tsakanin ɓangarorin na da wuya a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.